Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi.
الحمد لله الصمد بر النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
الحمد لله الصمد بل النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
Sha dangane da in yana da fama da kankancewan gaba.
Babban malami Sheikh Mahmud Jamil Zainun ya rubuta littafi, sunan littafin sa Da'aful Jinsi Asbabu wa Ilaj. Raunin al'auran ɗa namiji, abin da yake haifar da shi, kuma menene mafita da magani akai. Baka hukunci ka sha magani akan cuta a likitanci na addini sai an ga me ya haifar da wannan ciwon. Saboda idan aka gane abin da ya haifar da ciwon, sai a baka shawara ka kiyaye, dan ko ka sha magani in baka kiyaye ba, cutar za ta iya dawowa. Wannan kankancewan gaba cututtuka guda biyu suna haifar da shi. Cuta na farko shine wani lokaci akan samu mutum tun yana kuruciya yake da cuta bai sani ba. Amma suka ce galibi waɗanda suka fi wanka a cikin irin kududdufi ko rafi ɗin nan, su suka fi ɗaukan wannan ciwon. Wannan ciwon kuma yana kama sun suna yaranta, kamar UTI ne, urinary tract infection a turanci. A larabci suna ce masa al'udwi. Wannan ciwon yana sa yaro ya dinga fitsarin jini. Duk wanda yake kuruciya fitsarin jini, to zai kamu da wannan ciwo, sai an samu magani. Kuma girmansa zai kasance wani lokacin khurujul ma'ul abyad, wani ruwa zai dinga fita daga gabansa. Wannan ruwan kuma ba ruwa ne wanda yake da hukunci na mani ba, wani ruwa ne yake da hukunci na mazi ba, ruwa ne wanda yake fita ta bisa sababi na lalurar ciwo, kawai wanke jikinsa zai yi. To wannan yana sa wa namiji kuma ciwon kai, yana sa namiji jikinsa ya dinga mutuwa, yana sa jikin namiji ya dinga zafi, yana sa namiji ya dinga a bakinsa ya ji dams a fatakinsa bayi kyau. To wannan in namiji yana da shi, abinda Dr. Muzaffar ya faɗa a cikin littafin Al-Nishad wal Quwa wa Shifa bil Adwiya, yace za a amfani da iyayen itatuwa guda uku. Awwalan, na farko yace za a amfani da batik. Me ake cike batik? Shine watermelon, kankana. Kimanin misalin kamiya nasa sai a nemi kamar na ₦100. Da kankanan da Yankan ₦100 sai a yanka, sai a nemi tamar hindi.
yankan ₦100.
Me ake kira tamar hindi? Shine tamarin, tsamiya kenan. Sai a samu guda huɗu. Amma tsamiyan, wannan malamin ya tambayi duniya kuma ya ce a bashi amsa. Ya ce tsamiya da tsohuwa da sabuwa wacce tafi amfani? Yanzu ni kai na maka tambaya, da tsohuwa da sabuwa ne fi?
Eh, to malam, ba zan iya amsa.
Sai aka ce sabuwar tsamiya ita tafi amfani domin sinadaran jikinta ba su ƙone ba. Ita kuma tsohuwar tsamiya taste ne kawai da flavor, ma'ana ta riga ta lalace. To aka samu tsamiya guda huɗu, Sabuwar tsamiya, sai kuma a samu da tafannuwa dunkule ɗaya.
Sabuwa.
Ana so a bare shi, in an bare shi inda hali a crushing ɗinsa, babu hali kuma a ɗan daddaka shi. Sai kuma a samu kankanan kamar ₦100, sai a samu 50 cl guda biyu, kamar ledan pure water guda huɗu, sai a tafasa. In aka tafasa shi sai a bar shi ya kwana. Da safe sai mutum ya sha. In ya sha, kare ci abinci sai ba.
Wato da kankanan da tsamiyan da tafarnuwan duk za a sa su
Da kankana da tsamiyan da tafarnuwan za a sa. Sannan sai kurkum. Na mance akwai kurkum. Shine da turanci ake ce masa turmeric. Shi kuma ana so a samu pieces guda shida, amma shi kankare shi ake. Sai wannan malami ya ce za a iya sa zan Kurkum.
Da wasu kuma me ake ce masa?
In ban mance ba suna ce masa kurkum su ma. Amma da larabci kurkum, ka'um ra'um qa'um mimu. Kurkum.
To ko ya bada, zai iya bada misalin sai da wanda bai sani ba zai iya.
Wanda bai san shi ba, in ya je wajen masu sai da kayan irin kaya a muda lawan ɗin nan, masu sai da su ɗanyen citta da sauransu, zaka gan shi yana da ɗan tsayi, yana da ɗan yaji haka, kamar mint yake haka. To kankare shi ake, sai a sa shi a ciki, sai a nemo zanjabil. An tambayi wani malami, ana ce masa Malam Ibn Qayyim al-Juzi, aka ce man fawaid ala zanjabil, menene fa'ida akan zanjabil? Yace ai yanzu cikin Qur'ani zanjabila. Yace wannan yana da fa'ida ko da mutum yana da naqsul haywanatul manawiyya, shine low sperm count. In ya haɗa kankana kamar na ₦100 aka yanka, aka kawo tsamiya guda huɗu aka sa, aka kawo kurkum guda shida aka kankare aka sa, aka kawo ɗanyen citta guda ɗaya aka sa, aka kawo dunkulen tafarnuwa guda ɗaya, aka kawo kuma fiyo wata guda huɗu aka tafasa, ya zama ma'ul udwi. A Jazair ba za ka saye shi ba sai ka saye shi a naira lita ɗaya sai ya kai kusan 3500 Nigerian money. Amma in ka shafa, abinda za ka fara gani shine fitsarinka za ka ga ya fara canzawa. Kuma duk wani dattin da yake jikin namiji sai ya fita. In mace tana da matsala na udwi, ko da wani irin sanyi ne, Mace za ta sha, hatta ƙananan yara ma za su sha.
ita ma za ta iya sha.
Domin binciken da aka yi an gano cewa wani lokacin cututtukan 'ya'yanmu a makarantun naziri da firamare suke ɗauka. Ƙarƙashin nan nake nasiha wa hukumar makarantun private.
Da na gwamnati, sai uba ya kashe kuɗin makaranta, amma banɗakin makarantar ɗansa bai da kyau.
Ba a gyarawa.
Amma su malamai za a gyara musu nasu. Saboda haka su ji tsoron Allah. Saboda haka kula da tsaftan banɗaki yana rage haifuwan wannan cutar. Kuma yaro ya kamu da wannan ciwon a makaranta tun yana ƙarami har ya girma, iyaye ba su ɗauki mataki ba, to zai iya kankancewan gaba. To wannan magani in namiji ya amfani da shi na da tasiri sosai akan abin da ya shafi kankancewan gaba. Wallahu a'lam.
Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi da take gabatar muku da jeren giyan karatuttukan malaman addini na cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Tashar Karama Hausa TV ingantacciya 'yar yayi da aka samar da ita domin koyarwa bisa tafarkin manzo
Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Muna sanya muku yadda ake haɗa magunguna addinin musulunci cikin sauƙi da rahusa domin gani ya kori ji. Kasance da tashar Karama Hausa TV, tashar da take kula da rayuwar al'ummar musulmi a
Da zamani waɗansu lokutan mukan samu ku labaran duniya da karatuttukan nishaɗi musamman ga ƙananan yara. Kai dai je ka tashar mu a manhajar YouTube, ka danna jan maɓalli, sannan ka danna ƙaraurawa.
Kada ka manta yi liking tashar Karama Hausa TV kuma ka danna ƙararrawa domin samun duka shirye-shiryenmu idan mun sanya muku. Karama Hausa TV, farin cikin al'umma. Domin neman ƙarin bayani ko turo mana shawarwari, za a iya samun mu a lambar waya 09122130231. Mun gode.